Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Yau ina ɗauke da sirrin samun buɗin arziki da wadata na rayuwa. Wanda yake son Allah Maɗaukakin Sarki ya masa buɗi mai yawa ta hanyoyi masu yawa, a ta ko'ina ya dinga ganin buɗi a cikin al'amuran rayuwansa, to sai ya jaraba wannan sirri da zan yi bayanin sa a nan gaba kaɗan cikin wannan bidiyo. Insha Allahu rabbi, wannan hanya ce mujarrabi insha Allahu ga wanda duk ya aikata wannan sirri daidai, insha Allahu zai yi godiya matuƙa sosai iznillahi rabbi. Wannan sirri wanda ya ɗauki tsawon sati yana aikata shi, insha Allahu rabbi, dukkanin wani kulli na rayuwa zai warware bi iznillahi ta'ala. Wannan sirri an sha jarraba shi kuma ana ganin haske cikin wannan sirri sosai. Wannan sirri na ɗaya daga cikin sirruka waɗanda idan mutum yana yin su zai ga buɗi sosai kamar yadda na faɗa a baya. Sirri ne wanda mutum zai yi sa a dare kamun ƙetowar alfijir ya gama wannan aiki. Misali, mutum zai ɗauki tsawon kamar awa 1.5 ko awa 1 zai zauna, misali kamar daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4n asuba a ce ya gama, ko 4:30 na asubahi. To, hikimar haka, wannan lokutan da muka ambata daga ƙarfe 3 zuwa 4 asuba lokuta ne na karɓar addu'a, wanda da dama idan muka duba malama sun sha bayani akan wannan lokaci, cewa a wannan lokaci Ubangiji Maɗaukakin Sarki yakan karɓi addu'an bayi a wannan lokaci. Har ma a wasu hadisai maluma suna bayani cewa, ko kuma a wasu ayoyin Alkur'ani, Allah na saukowa ya ta tambaya cikin bayina wa yake da buƙata a amsa masa, wa ke da buƙata da sauransu. A wannan lokutan idan aka dace cewa ka dace da wannan lokutan ɗin, to sai buƙata sai ya biya. Wadda a wannan lokutan za mu ga cewa da dama wasu mutane suna bacci. To, wannan aya shine rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. A wannan aya yana ɗaya daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawan yin sa, wanda ya zo a cikin littattafai da dama. Malama suka yi ƙarin haske dangane da yadda za a yi amfani da wannan aya ta Alkur'ani. Mun san cewa Alkur'ani waraka ce, Alkur'ani magani ce. Ana amfani da Alkur'ani ta ɓangarori da dama domin a warware dukkanin wani kulle na rayuwa. Don haka ga wanda yake buƙatan buɗi ya samu arziki ta ko'ina, Allah ya masa buɗi, sai ya yi wannan sirri rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Za a yi wannan adadi 1000, za a yi shi kamun ƙetowan alfijir. Biznillahi ta'ala, wanda ke kasuwanci ko kuma wata sana'a ko wata harka na arziki, insha Allahu rabbi zai ga buɗi sosai. Ga wadda kuma yake bai da sana'an yi, sai ya lizimci wannan sirri bayan kowane sallah azahar, la'asar, magariba, isha'i, kowane bayan sallan farilla zai yi 360. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan aya za a maimaita shi so 360 ga wanda bai da sana'a ko kuma ba shi da lokacin da zai yi wannan sirri na dare ɗin, to kuma sai ɗauki wannan 360 a bayan kowane sallan farilla. Insha Allahu rabbi, duk abin da mutum yake nema ɗan ƙanƙanin lokaci na buɗin arziki da wadata zai same shi. Allah Ubangiji ya taimake mu ya kuma amsa mana addu'o'inmu baki ɗaya.